Channel TV.
Ya ce amsa: iza iktasala min aljanaba aw tayammama badalan an qabla adhan as-subhi fa sawmuhu sahih, wa in kharaja minhu bila ikhtiyar almani ba'da dhalik. Da zarar mutum ya yi wankan janaba ko taimama, in wankan ba zai yiwu ba kafin ketowan fijir, to azumin sa yayi. Abinda ake buƙata, ko da mani ya fito ba tare da zaɓi ba, da bawali ya to sai suka to tare da mani, wannan ba ka da matsala. Abinda ya wajaba a kanka, ka yi wanka kafin ketowan fijir, yawa, ko kuma ka yi taimama in wanka ba zai yi ba saboda yanayin sanyi ko ƙurewan lokaci ko dai dalilai, yawa, wanda ya sa wankan ba zai yi ba. To dole ya zama ɗayan biyu: in wanka ba zai ba, ka yi taimama mama, shikenan saumi yayi, baka da wani matsala. Sai ce kuruju rutuba al-mashkuka, fitowar laima wacce aka kasa gane wacce ce. Ya ce kurujin rutuba al-mashkuka: shabun ajnaba fi shahr ramadana fagtasala duna an yastamir min al-mani, duna an yastabra min al-mani bil bawli, thumma kharaja minhu rutuba mushtabiha wa huwa la ya'lamu anna ma yakhruju ba'da al-ghusl huwa al-mani li adam al-istibra, falam ya'id al-ghusl wa baqiya kadhalika ayyaman yasumu fi shahr Ramadan, fama huwa kuma sawmuhu fi hadhihi al-hal? Saurayi ne ya yi janaba a watan Ramadana, sai ya yi wanka ba tare da ya yi bawali ba bayan fitar mani din. Idan mani ya fita sai mutum ya yi bawali, to ya yi istibra'in mani. Ko da wata laima ta fito, zai mata hukuncin bawali ne. To da bawalin da mani ya fita bai yi bawali ba, yawa, sai je ya yi wanka ba tare da ya yi bawali ba. Sannan sai wata laima ta fito wacce ya kasa gane wa me ce ce, mushtabiya, la ya'lamu anna ma yakhruju ba'da al-ghusl huwa al-mani, bai san cewa bayan wankan nan abin da ya fito masa mani ne, saboda bai istibra'i na bawali ba bayan wanka ko menene. Kuma yawan zo a haka kwanuka yana yin saumi na Ramadan ba tare da ya sake wani wanka ba. To me hukuncin azuminsa a wannan yanayin? Amsa: a rutubatul mashkuka bi hukumi ya hukumu kaunaha maniyan fil fardil madhkur. Laimar da kake kokwantanta a wannan tambayar taka, za a yi mata hukuncin mani ne, saboda duk wanda ya fitar da mani bai yi bawali ba bayan mani din, bayan fitar mani yayi wanka, wata laima ta fito ya kasa gane ce ce, hukuncin ta mani ne. Wannan shine amfanin bawali bayan fitar mani kafin wanka. Da yayi bawali yayi wanka, sai wata lema ta fito ya kasa gane mai kai, zai mata hukuncin bawali, saboda da mani da bawali mafitansu ɗaya ne. Idan mani ya fito sai ka zo ka yi bawali, to amsa shine in ma da ragowan shi wannan mani din, wannan bawalin, yawa, yanzu zai zama babu shi yanzu, yawa, sai zai yanzu bawalin ya kore shi. Ko da wata lema ta fito da ka kasa gane mece ce, to sai mu yi mata hukuncin bawali. Amma idan baka yi wannan ba, to fi ma lafo da za a yi masa hukuncin mani ne, yawa. To ka gani, ya ce illa idha hasal qata bi naqa'il mahallal bi sababi tul mudda wa shakka fi rutuba annaha maniyun aw ghayruha fa yakun bi tahara. Sai dai idan ya zama ka samu yaƙini da tsarkin muhalli din, cewa saboda tsawon lokaci an ɗau tsawon time, sai wahala ce har yanzu mani ne, saboda ɗaukan dogon lokaci, yau an samu tafasir da fitar wani mani din da yin wankanka da fitowar wannan lema, an daɗe sosai, an samu ɗulin zama, ka sami ginin kai wannan ina ya ji hala annahu mujnibun fi ayi ta yadda za a ce wannan mani ne ko waninsa. Ya ce to anan sai kai masa hukuncin tsarki.
Yawa, fa yakumu bitara. Wala kulli halin idza kana yaj'al annahu mujnibun fi ayyam as-sawm fala tajibu alaihi i'adati. Sai dai kuma dai yaya yake, idan mutum ya jahilci cewa shi mai janaba ne a azumomin Ramadana, to ba wajibi bai ba ne ba ya sake. Idan ka yi saumi baka gane kana da janaba ba, azumi yayi. Amma ka san kana da janaba, ka wanka ba kai wanka ba, ko waye wani dalili dai bai ka wanka ba, to ba saumi. Amma kwata-kwata baka san kana da janaba, sai daga baya ka gano, to azumi yayi. Yawa, abin da za ka rama sallah da waye waye, amma dai saumi kam yayi. To ka gani, wata tambaya din ya ce, hal yajuzu lil mujnib al iktisal ba'da tulu'i shamsi wa sawmi qada'an aw istibaban? Shin ya halatta mai janaba yayi wanka bayan hudowan rana? Saboda haka janaba ta same shi amma bai wanka ba sai da rana ta fito, zai yi wa sawmu qada'an aw istihbaban, ya ci gaba da azuminsa na ramuwa ko na mustatabi masalan? Amsa ya ce, iza baqiya al janaba amdan ila tulu'il fajri fala yasihu minhu sawmu shahr ramadana wala qada'u. Idan mutum ya bar janaba da gangan har alfijir ya keto bai wanka ba, to azumin Ramadan da ramuwar Ramadan bai inganta ba, ba zai ɗauki wannan karatun ba. Yawa, ko da ma mantuwa kai, Ramadan ba zai ɗauka ba, ballantana da gangan. Sai da da gangan ba ka yi wanka ba ko ba ka yi taimama ba a cikin Ramadana, ai za ka rama, za ka yi kafara ne. Idan ramuwar Ramadana ne bai yi ba, dole ka sake. Saboda haka Ramadana da ramuwar Ramadana ba zai ɗau wannan ba. Shaf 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 shaf. Wa amma gairuhuma fala qawa annahu yasuhu minhu khususan as-sawmul mandub. Amma wani Ramadan da ramuwansa fatawa ya inganta, ko da ku azumin na wajibi ne, in dai ba Ramadan ba ne ba, sai ka bar janaba da gangan har alfajir ke, to yayi, ba ku yasuhu. Musamman ma dai azumin mustabi, musamman azumin mustabi wannan ba ku ne. Wata tambaya ɗin, iza nasiya gusulul janaba li sawmi shahr ramadana aw ghairi min al-ayami wa tadhkuru asna an-nahar fa ma huwa hukmu? Idan mutum ya mance wankan janaba a watan Ramadana ko watan Ramadana na kwanuka, ya tuna a tsakiyar rana, me hukuncinsa? Janaba ta kama shi sai manta bai wanka ba sai da aka kwana 5 yana ta saumi, ya tuna, kai ai ko ran kaza ya yi janaba kuma ba bai wanka ba. To tambaya yanzu ya za a yi, me hukuncin sauminsa? Amsa, fi saumi sha ramadala law nasiya gusulul janabati laylan qabla al-fajr fa asana bajunuban batala sawmu. A watan Ramadana kamance ba kai wankan janaba ba har alfajir yake, to azumi ya ɓaci. Amma dole za ka kame, ba za ka ci kasha ba, kuma za ka rama.
Guda ɗaya kenan.
Eh, duka ba ya ce kwana duka ka ba.
Wannan kwanukan.
Yawa, kwana 5 ne, 10 ne, 15 ne, nawa ne, nawa ne, zai rama su duka. Ya kwanukan da kai da ba kai wankan ba bisa mantuwa, to su za ka rama dole. Yawa. Wal ahad ilhaqu qada wa shahr ramadana bihi fi dhalik. Ita ka rizkar da ramuwar Ramadana da wannan hukunci din. In ramuwar ka ɗau ramuwan Ramadana, kai niyya za ka yi ramuwar Ramadana gobe, sai da daddare janaba ta kama ka, sai ka manta ba ka yi wanka ba, alhalin ka riga ka tashi gobe za ka yi ramuwan Ramadana, sai ka janaba ta kama ka dare, sai ka manta ba ka wanka ba, to shi kenan ka ci gaba da ramuwan, amma sai ka sake shi domin ya kare.
Sai ka sake shi. Wa amma fi sa'ir aqsamu siyami fala yabtulu bi zalika. Amma ragowar saumumi ba na azumi ba, ba na Ramadan ba, ba ramuwar Ramadan ba, ba ku ne. Wata tambaya din warada fi istifta أن الإسباع جنبا من غير أمد لا يوجب بطلان صوم القضاء عن غير، بينما ورد في استفتاء، معنى ورد في استفتاء 7000 و57,065,102 masala. Kenan ya zo a tambaya na 7,000, na 70,000 kai da biyar da 731, ok, 75,652 a cikin wannan tambaya ɗin ya zo amma na a fatoyin ƙa'id da ake masa tambaya yake amsawa. To a tambaya ta 75,700 ai da 652 ya zo cewa annal isbaha junuban min ghairi amdin, wayan gari da janaba ba da gangan ba bai wajabtar da bacin azumin ramuwa ba akan wani, ma'ana za ka rama ma wani. Alhalin kuma ya zo a tambaya ko a amsa ta 75,731 cewa annahu la yasuwa da sawm bil isba junuban la an amdi, wannan azumin bai inganta ba da janaba mutukar ba da gangan junuban la an amdu wacce aka yi ba da gangan ba. To yanzu ya za a yi? Sai ya ce amsa, shi yana ganin kamar wa'annan tambayoyin biyu an samu karo ko yawwa a nasa fahimta yawwa. Sai ya ce amsa al'aqawa budulanu fil qada'i bil isba'i junuban wa illam yakun an amdin fala farqa bayna al qada'i an ghairi aw al qada'i an nafsi. Fatawa azumin ramuwa ya bacin aka waye gari da janaba ko da ba da gangan ba. Wannan kuma mun gan shi nan ba baya ko da bisa mantuwa ne ba saumi ai. Wasu bi daga azumi ba bai hawa inda na Ramadan ne ko ramuwansa. Sai daga ko da ba da gangan ba azumi ya ɓaci. Kai zan ne azumin naka ne ko na wani ne? Za ka rama ma wani mamacin kyauta ko an biya ka ko a wannan azumin bai yi ba. Sab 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 sab. Yawwa, babu bambanci tsakanin naka ne ko za ka rama ma wani ne, duk ɗaya ne, ba sauni. Su da ka azumin Ramadana da ramuwansa ba zai ɗauki manta wankan janaba ba. Kawai dole ka yi wanka kafin ketowar fijir. In wanka ba zai yi ba sai ka yi taimama. Ɗayan biyu dole, in ba haka ba ba sauni. Yawwa, asalin karatu za mu tashi abu na biyar, abubuwan da damun muke lissafowa, abubuwan da mai azumi dole ya kame. Ko mun yi huɗu, yanzu muka karasa. Mun gama da fatoyin Imamu Khomeini wancan karatun, yanzu mun kawo na ƙa'in ne. To yanzu za mu tafi abu na biyar, alkamisu, shine albaqa'u alal janaba din, zuwa akan janaba. Okay. Wal'alla na shigo karatun da ba mu karanto na Imam ɗin ba, mun riga mun yi shi. Kenan na shalla ko sai na shiga matsala na ɗaya. Ko? To shi kenan. Abu na biyar ya ce tamal baka ala janaba ila alfajar fi shahr Ramadan wa qada bai. Mutum ya bar wankan janaba daga har alfajir yake to a ramuwar Ramadan ko a watan Ramadan ba saumi. Wannan mun riga mun karanta na ga'id. Yawa wannan din. Saboda kaga da fiton ga'id da fiton Imam a nan sawa'un ko? Yawa ya ce balalaqawa fi Thani albutuna, kai fatawa a ramuwan Ramadan ma ya ɓaci bil isbai jujunu in kawai gari da janaba.
Wale mai kun an amdin, ko da ba da gangan ba, mana bisa mantuwa. Ka ɗauki niyyar rama azumin Ramadana yau, sai ka manta kuma janaba ta same sai ka manta ba ka yi wanka ba har alfajir yake, to wannan ranar ba bai yi ba, sai dai ka canja rana, amma wannan da ya ba son yawwa. To shi ne ya ce kama na laqawa budlan sawmi shahr Ramadana bi nisyan ghusl janaba laylan. Fatawa cewa azumin Ramadana ya ɓaci in aka mance da wankan janaba da daddare qabl alfajr, kafin ketowar fijir, hatta maza alaihi yawmun aw ayyam, har wannan ranar alfajir keto, ko ma ka manta wal Allah tsawon kwanuka, kamar inda muka ga tambayar can ana abu nan kai, kwana 5 ne, 10 ne, ka manta ba kai wanka ba, ba saumi, duka sai ka rama su. Kwana 5 ne, 10 ne, 2 ne, nawa ne, waye, sai ka rama. Sai da ka azumi bai ba. To ka gani, sai sa maka lamba 2, sai ya tafi can ƙasa, mun riga mun amsa lamba 1. Ya ce tambaya, shaksun istayqadha fi shahr Ramadan, mutum ne yana bacci sai ya farka a cikin Ramadana mai albarka, qabla adhanil fajr, kafin kiran sallan asuba, mana kafin ketowan fijir. Wala yaltafit ila annahu muhtalim, amma bai gane cewa yayi mafarki ba, sam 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 sam. Fa'adun nawm, sai ya koma bacci ya kwanta. Sun manta ba suna adhanil fajr waltafata ila annahu qad talama. Bayan ya farka ana cikin kiran sallan asuba, sai ya gano cewa lalle yayi mafarki. Wata yaqana bi anna itlamu kana qabla adhan al-fajr, kuma ya tabbatar cewa mafarkin nan yayi ne tun kafin ketowar fijir, yanzu ne da ya gano. Fa ma huwa hukumu sawmu, me hukuncin azumin sa? Amsa: idza shakka al-mukallaf qabla adhan al-fajr fi laylati shahr Ramadan fi annahu qad ihtalama am la, illa annahu lam ya'tan bi shakki wa nama marratan thaniya fantabiha min nawmihi ba'da al-adhan waltafata ila annahu qad ihtalama qabla adhan al-fajr, fama huwa hukmu sawmu. To ka gani. To tambaya wacce muka fara yi ce amsa: idza lam yaltafit qabla adhan al-fajr ila itlami fa sawmuhu sahih. Idan mutum bai gano cewa yana yayi mafarki ba har mani ya fita kafin kiran sallar fijir, bai gano wannan ba, sai bayan fijir ya gano lalle kafin alfijir yayi mafarkin, azumin mun sa yayi.
Kawai wanka zai yi.
Yawa, wanka kawai zai yi. Saboda da bambanci, wancan ya sani janaba ta kama shi ya manta wankan ne bai ba, ba saumi. Wannan ko kwata kwata ma bai ma san yana da abin janaba ba, sai bayan alfajir ya ke to ya tabbatar janaban ta kama shi ne tun kafin fijir, to azumin sa yayi, ba komi. Yawa, to wata tambayar ya ce idan mukallafi ya yi kokonto, idan shakkal mukallaf qabla adhan al-fajr fi lailati shahr Ramadan fi annahu qad tanam am la, mukallafi ya kokonto kafin ketowan fijir cewa kafin ketowa a watan Ramadana yayi mafarki ko bai yi ba, illa annahu lam yatar mushaki, sai dai bai damu da wannan kokuwan ta mana bai ma waiwaye ba. Wana mamaratan saniya, sai ya koma ya bacci karo na biyu. Fantabiha min nawmihi ba'da al-adhan, bayan kiran sallah asuba ya farka. Waltafata ila annahu qad talama qabla al-adhan al-fajr, kuma ya tabbatar da cewa yalle kafin kiran sallah asuba ɗin nan yayi mafarki. Fama huwa hukumu sawmi, to me hukuncin azumin sa? Amsa: idza lam yushahidu ala nafsi ba'da al-intibahat al-ula min nawmihi athar al-ihtilam wa kana minhu mujarrad ihtimal al-ihtilam faqat, falam yakshif an halihi wa nama ila ma ba'da al-adhan fa sawmuhu sahih. Idan bai tabbatar akan kansa cewa bayan ya farka wannan ta farko bai tabbatar cewa yalle ya ga wani alaman mafarki a jikin shi ba, kawai mujarradin tsammani ne yake yayi mafarki ko bai ba, bai bincika ya samu yaƙini ba, Yanayin da yake ciki bai fito masa sarari ba, ya koma ya yi bacci har alfajir ya keto, azuminsa ya yi. Saboda hukuncinsa ɗaya da wanda bai sani ba ko? Yawwa, saboda haka bai ma san yana da janaba ba. Idan asalan baka san kana da janaba ba, asalan kawai su sau muhimmi yayi. Yawwa. Wa in tabayyana lahu ba'da dhalika bi anna itlamuhu kana qabla adhan al-fajr, ko da daga ta bayyana masa bayan fitowar wan fijir cewa a mafarkin sa fa yayi ne kafin fijir, ba komai, tunda dai bai shina ba kafin fijir din, sai bayan fijir din ne ya dai shina, ba komai, saumun sa lafiya lau, kawai ne zai yi wanka ne saboda sallah. Yawa, amma ba abin da ya shafi ingancin saumin sa. Tambaya: iza nama shaksun ba da adhan al-fajr aw qabli wa talama fi nawmi wantabiha ba'da al-adhan, fama hiya al-mudda allati yumhilu fiha al-iktisal. Mutum ne bacci bayan kiran sallan fijir ko kafin, ma'ana bayan fitowar fijir ko kafin yayi bacci, sai yayi mafarki a cikin baccin, ya farka bayan kiran sallah asuba, ma'ana bayan fijir. To wanne lokaci ne aka yi masa afuwa, aka yi masa rangwame domin ya yi wanka? Fama hiyal muddal lati yumhilu fiha li igtisal? Saboda haka yaushe ne aka ba shi dama wanda daga wannan time din da daman ta kau masala? Amsa: la tadurul janaba fi mafadhul su'al bi sawmi dhalika al-yawm. A wannan tambayar taka, janaba bata cutar da ingancin saumi ba, tunda ya ce ya yi janaba ne bayan hijira ko? To mana bai shaida ba, bai mana mutum ne ya yi bacci ko dai kafin fijir ko bayan, ya yi mafarki ya farka bayan fijir ɗin, mana da ya kwanta kafin fijir da bayan fijir ai ɗaya ne, tunda bai farka ba ne sai bayan fijir ai ko? To wannan mafarkin nasa ba zai ɓata azumi ba. Daidai yake da yanzu da rana ka kwanta sai ka yi mafarki, shi kenan kawai abinda za ka yi kawai wanka dan sallah, amma saumi yana nan lafiya lau, ba wani matsala. To ka gani, ya ce wala ke ji ba lai gida kita sali salati, sai dai cewa wajibi ne a gar shi kawai yayi wanka saboda sallan subi ko wala huta kai ila waqti sallah, yana iya jinkita har lokacin sallah, ma'ana yana iya yin wankansa kafin rana ta fito dai ko, saboda in rana ta fito kuma ai sallan asuba zai wuce. Shi daga yana ba za a ce daga ya farka ɗin nan dole sai ya yi wanka ba yanzu yanzu.
Ya iya ɗan jirgin.
Yawa, yana yin jinkita.
Amma dai ka
Ya rage lokacin da zai ce shi ya wanka ya sallah asuba a cikin time, har ya yi wanka ya sallah lokacin rana ba ta yawa yawa, wannan ya zama lazimi. To ka gani, wata ta tambayar: idza baqiya shakhsun bi sabab ba'd su'ubat ala janaba hatta adhan al-fajr, hal yajuzu lahu al-siyam fi yawm tali? Mutum ne yawan zu saboda wa'insu wahalhalu, yawan zu yana da janaba har alfajir yake to, shin ya halatta gare shi ya azumci wannan rana har aka yi har ba saboda wani yanayi da ya tsinci kansa a bisa janaba, to zai iya yin wannan sosomi alhalin har alfajir ya fito? Amsa: la mani'a min sawmi fi ghairi shahr Ramadan wa qada'i. Babu da zai hana yayi saumin sa indai ba a Ramadan ba ne, ba Ramadan ba, in wani azumi ne daban, jaza shikenan kawai kalas. Amma Ramadana da Ramadan mun gani baya, ba zai ɗau wannan karatun ba. Yawwa, baya ɗaukar namanta. Mutukar dai ka riga ka san kana da janaba, Dai ka sani ba kai wanka malam, ba ka da saumi, dole za ka rama, sai dai ba za ka ci komi ba.
In dai ka sani.
Idan ka ci wani abu kuma to za ka yi kafara, Sai daga azumin ka bai ba ka sani, amma dole ka kame gam. Amma fa azumin babu shi, ya lalace, sai dai baka da ikon cin komai.
Za ka wanda yunwa.
Yawa, kawai dai kana yunwa, amma dai ba saumi.
Ce karama.
Sai daga dole za ka rama. Yawa, in ka sake kuma ka ce to tunda azumi bai yi ba, barin ci, to ka fara, ko da kuwa baka sani ba. Kai dai ka ji labarin an ce idan ka manta ba kai wankan janaba ba alfajir yake, to azumin ka ya kare. Ka san wannan kurin ka manta alfajir yake, to ai da alfajir yake, to gari ya waye ka manta ban yi wanka ba kuma azumi ya kare. Ke wajen mai kan kawo shayi, tun da dai azumi ya kare, mai ɗaki ta kawo ma maka shayi da waye da waye da waye, ka haɗa ka sha shayin ka kai nas. Da ka je makaranta sai ka je sabon karatu, to ka yanzu za ka yi ka fara kenan. Batun ban sani ba ashe ya lalace ne zan kame daga ban rama, ba zai ɗau wannan karatun ba. Za ka rama, za ka yi kafara kalas. Sai daga azumi bai san ban sani ba.
Nan ba kasir ba muƙassir.
A babu da kasiru da muƙasiru dukkanin su. A babu, babu, babu ana. Yawa, daidai yake da wanda tafiya ta kama shi ya ci abinci bai je muhallin tarakus ba a rashin sani. An masa waya, halo, mota ta zo yanzu ka fito za mu tafi Lagos. Ka ce gane gane nan, kai maza ka sha shayi tunda dai kai matafi ne yanzu ka san azumi ya faɗi. Sai ka sha shayin ka tun a gida baka san hukunci ba. Ka shiga mota aka tafi Lagos aka yi waye. Sai da wata shekarar ta zagayo ka je makaranta ka ji karatu, za ka yi kafara. Akramakallahu, za ka yi kafara. Yau bayan ka rama wannan azumin to akwai kafara.
61.
Eh, mana ai ɗaya ne ramuwa, mana za ka yi azumi 60. Saboda haka a nan ban shina ba za ta ɗauka ba. Yawwa, bai ta a nan ba wani ban taɓa ji ba, ni ban san hukunci aka yake ba. A ba wannan fim ɗin a nan. Yawwa, sai da ko bayan shekara 10 ne ka ji karatun sai ka yi kafara. Wannan ka yi tun bayan shekara 10 farkon fahimta, sai yanzu ne da ka zo wannan makaranta sai ka ji karatun, za ka yi kafara.
Kar ka ce ba a gaya wani.
Yawwa, sai da ka 60, mana wata 2 jere. Dole za ka yi azumin wata ɗaya jere. In kai sa ya yi mara ma to shi kenan kawai ka yi. Kana yin azumi ɗaya a wata na biyu, to ragowar kana iya raba. Ba dole ka yi azumi 60 ba jere. Ca kai shaharai ni mota tabi'ai ne, ba 60 mota tabi'ai ne ba. Shaharai ne in ka jera watannin shi kenan. Ka yi wata ɗaya ka faɗa wata na biyu aƙalla kwana ɗaya. Kala ragowar kana iya huta. Yawwa, ba za ce sai ka yi 60 ba dole idan tashi da a'a. Wannan kuma kowane irin kafara ne, ko na saumi ne, ko na kisa ne, ko na menene wa duk dai. Tun ka kashe mutum bisa kuskure ko, to za ka yi azumi 60 ko ka ce da mutum 60 bayan diya wanda yanzu ta haura miliyan 100. Su daga danginka za su biya diya ran da ka bige bisa kuskure ko ka kashe bisa kuskure.
Masu cin gadon ka.
Eh, da dangi duka family, dangin uwa uba duka za su taru su biya family. In sun kasa dole hukuma za ta cika. Idan ba ka da dangi, Imamul Hujja a jalallahu ta'ala farajin shari'a zai biya diya din.
Mutum ko da ba mawali ba ne?
Ko ne ne?
Ko ba mawali ba ne?
Ko ba mawali ne. Shi Imam ai na kowa ne.
Ƙwarai kuwa.
Sarki. Gaskiya ne.
Ko mace ce ta yi cikin shege ta zubar da cikin bayan ya girma, akwai diya. Cikin shege fa.
To akwai ɗiya. To tambaya, wa za a ba ɗiyan?
To ai shi ne.
Shine imamul hujja sallallahu ta'ala wa sallam. Karewa.
UT Channel TV.